Irin kuma angayen nan wanda suke aure lokacin Sha'aban. Cikin wanga watan da muke ciki kusa akwai angaye ko? To wannan abu ne mai hatsari. Wannan bakar danja ce, akwai matsala ce. Da yawa daga cikinsu sai ka ji suna ta neman fatawa. Wallahi malam, ni dai kawai na shigo gida na ga amarya kawai kaza kaza. Kai cikinsu ma akwai wanda ya ce, wallahi ya ce azumi 14 ya ɓata. Ya ce shi sabon aure ne, cikin watan Sha'abana aka ɗaura mai aure. Ya ce abin baƙin ciki, wani auren ma sai gab da magariba bayan la'asar in ya shigo kawai da ya ga amarya ta gan shi kawai shi nan sai kuran ya kama. Shi nan sai azumi ya tarwace. To kaga inda so samu ne da ya kamata ɗiyan musulmi su daina aure cikin wannan watan inda haka nan ne. Dan da yawa cikinsu ba su kai azuminsu. Wasu ma masu ma ɗan saura-sauran su ne masu gayi suna neman fatawa, wasu ƙumis suke yi. Kawai shi da amarya sai su yi ƙumis shi kenan. In lokacin buɗe baki su masu zo su buɗe bakin nasu. Kuma sun san abin da ya faru. Na haka lalle hatsari ne gaskiya ga saurayi matashi lahiyayye ba mai ciwo ba a ce an ɗaura mai aure cikin watan Sha'aban. Sai dai in aka ɗaura auren in ka huta tun da asuba ba ka shigowa gida sai an sha ruwa, wannan tana iya zama mahita, ka je kai ta lazumi da zikiri. Amma in dai ka ɗora hitawa kana komawa, to wahala ke da kwai irin wannan. Wallahi matasa da yawa ɓata azumin su suke yi. Shi yasa in dai so samu ne gaskiya ɗaure-ɗauren auren nan in watan Sha'aban ya riga ya kama kawai tsaye da shi. Domin azumi dole sai an kame sha'awa. Wanda bai kame sha'awar shi ba to har yanzu bai yi azumi ba.